Farfesa Hafizu Abubakar, wanda ya jaddada buƙatar da ake yi wa dukkanin masu ruwa da tsaki a aikin hajjin wajen jin tsoron Allah a ayyukansu, ya ce yin hakan ita ce hanyar magani yayin gudanar da aikin hajjin a jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Mataimakin gwamnan, wanda ya jajanta wa alhazan jihar Kano dangane da gazawar kamfanin da aka ba wa aikin sama musu abinci da wajen zama a Mina da Arfa wajen gazawarsa na sauke wannan nauyi, ya bayar da tabbacin aniyar gwamnatin jihar Kano wajen ɗaukar matakin da ya dace don magance afkuwar hakar a nan gaba.
An fuskanci matsalolin da ba a zace su ba. To, a madadin wannan hukuma da gwamnatin jihar Kano, ina ba ku haƙuri, na kuma roƙon afuwarku dukkan waɗansu matsaloli da aka samu wanda yake ba a san da su ba. Kuma ina so a ƙara fahimtar cewa harkar aikin hajji ta fi ƙarfin gwamnatin jiha, ba harkar gwamnatin jiha ba ce gaba ɗaya.
Daga nan sai mataimakin gwamna ya kira ga alhazan na jihar Kano da su yi amfani da damar da suke da ita kasancewarsu a ƙasa mai tsarki wajen yin addu'a ga jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. A nasa jawabin, babban sakatare na hukumar kula da jin daɗin alhazai ta jihar Kano, Malam Abba Yakubu, ya bayyana cewa hukumar ta samu nasarar jigilar mutane kusan 6,000 waɗanda suka gudanar da aikin hajjin na bana. Malam Abba Yakubu ya ce a halin yanzu alhazan na ci gaba da ziyartar masallacin Makka domin gudanar da salloli da addu'o'i a kowace rana, inda ya ce tuni jami'an hukumar suka fara raba musu babbar jaka domin su zuba kayayyakin na tsarabarsu. Babban sakataren, wanda ya bibiyi tarihin irin matsalolin da aka fuskanta a yayin gudanar da aikin hajji, kuɗin kujera da kuma sanya siyasa a cikin lamarin a matsayin babban matsalar da aka fuskanta a wannan shekarar kafin fara jigilar alhazan.
A aikin hajjin bana, wannan hukuma ta yi jigilar alhazai na jihar Kano kimanin 5,994. Daga cikin mutum shida ne waɗanda ba su samu damar halartar zuwa ba. Kamar yadda aka saba duk shekara, akan samu wasu saboda dalili na ƙashin kansu ba su iya zuwa ba.
Da farko shugaban hukumar kula jin daɗin alhazan ta jihar Kano, Sheikh Abba Adam Koki, bayyana godiyarsa ya yi ga mataimakin gwamnan bisa nuna kulawarsa ga alhazan, inda ya yi addu'ar Allah ya karɓi aikin hajjin su da ma na sauran alhazan duniya baki ɗaya. Ran fara jigilar alhazan jihar Kano zuwa gida Najeriya a ranar 16 ga wannan wata. Daga birnin Makka, Nura Ahmad Dakata ɗauke da rahoton.